Wannan magana haka ne. Duba da halin da muke ciki yanzu, ai duk wanda kaji ya ce baya ƙaunar SARS, to ba baya ƙaunar SARS ba ne, baya ƙaunar Najeriya ne. Saboda su suna ƙoƙari ne akan a gyara Najeriya. Wanda yake cin hanci ya bari, wanda yake wani abu wanda ba daidai ba ne ya bari. To kuma wanda ya zo ya ce baya son wa'annan sai an janye su, don me zaka biye masa? To alhamdulillah dai, wani tudu wani gangare, wannan abun kawar ya wuce ma in Allah ya da dan mu dai, musamman mu nan arewa da ma mutanen kuɗin, kowa ya fuskanci inda su wa'annan suka dosa, wa'anda gagarin masu laifi ne suka samu wata ƙofa wadda suka so su ruɗa mana ƙasa ko kuma su tada hankali. Kuma ba za ka san muhimmancin Najeriya ba sai ka je wata ƙasar. Duk wannan wani abu ne wanda ba sai an fito an bayyana shi ba, amma dai ina so mutane su fahimci menene Najeriya. Wannan Najeriyan kafin ka zo tana nan, in ka tafi tana nan. Yanda aka baka dole ka bari. Kawai ka sa a ranka wannan ƙasar ita ce kai, ita ce rayuwarka. In ba wannan ƙasar, duk wannan rigimar da muke akan Najeriya, in ba Najeriya ba mu. To ina fatan mutane za su fahimta. Shi yasa akan wannan dalilin abin da nake so in yi ko kuma in nusantar da mutane, musamman irina irin abokanan sana'ata waɗanda suna faɗa a ji, suna da muryar da za su gaya wa mutane ko su faɗakar da mutane. Da Allah ina so mutane mu haɗa kai mu kalli wannan ƙasar tamu. Kai ni zan sa gasa ma ta wannan waƙa da nake so mutane ko kuma masu harkar fina-finai ko kuma mawaƙa da ma mawaƙan gargajiya. Akwai mawaƙa ma 'yan hip hop, saboda ba inda za ka je ka ce kai ba ɗan Najeriya ba ne. Duk inda aka je aka dawo, aka je aka dawo, sai ka dawo ka ce Najeriya, me aka ce a Najeriya kake. To ina so duk wani mawaƙi da yake yin waƙa, ina so a haɗu a category ɗin wa'annan mutanen zan sa gasa. Akwai masu yin harkar fina-finai waɗanda suke ɗan comedy na minti 1, minti 2, minti 3, su ma zan sa gasa a kai. Akwai mawaƙa kuma na gargajiya waɗanda wannan can kai baka san inda yake ba, ko yana canza wani a gida, amma yana da gudunmawar da zai bayar, dama ce ba a bashi ba. Saboda haka to ga dama ta zo, ya fito ya baje kolin shi amma akan Najeriya. Najeriya ake so kama waƙa, saboda ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. Duk wanda ya iya taken Najeriya ya san abin da ya ake cewa ake faɗa a ciki. Saboda haka ba wai arewa ba kudu ba gabas ba yamma, Najeriya kawai. Muna so ka yi ma Najeriya waƙa ta minti 2 zuwa 2.5 zuwa 3. Mawaƙin da ya na ɗaya a ɓangaren waƙoƙin fina-finai ko na 'yan siyasa zan bashi mota. Wanda ya na biyu za a bashi adaidaita sahu. Wanda ya na uku za a bashi mashin. Zan ɗauki mutum 10, mutum bakwai ɗin in ba su 150, 150,000, wanda in Allah ya da mutum wannan zai ishe ka jari, ka je ka dogara da kanka. Haka ɓangaren masu yin comedy, su ma duk wanda ya zama na ɗaya, ka yi abin da wannan abin ka san duk wanda ya kalla ko kuma duk wanda ya ji zai tabbatar eh wannan kaya abu wanda zai kawo attention ɗin mutane na mu fahimci Najeriya nan fa ita ce mu. A ɓangaren comedy wanda ya wannan shi ma zan bashi mota wanda ya na ɗaya. Na biyu a bashi adaidaita sahu shi ma. Na uku a bashi mashin. Mutum bakwai ɗin su ma a basu 150. A ɓangaren mawaƙa na gargajiya, mawaƙa na gargajiya gaskiya abubuwa da yawa muna yi ba ma sa wasu a ciki, kuma yawancin mu ban ce duka ba, waƙar da na fi ji ina samun wani abu ko kuma ina ɗaukar wani abu, waƙoƙin mutanenmu ne da. Ma'ana waƙa ta gargajiya irin ta misali marigayi Alhaji Muhammad Shata, irin ta Ɗan Ƙwairo, irin ta su Barmana Coge, irin su dai irin su Sani Sabulu, irin su Ɗan Maraya, waɗanda sun kafa akan faɗin wasu abubuwa waɗanda dole ne ko kana so ko baka so da su sun faɗa ba sa nan kuma abin sun zo, ko kuma sun faɗa kana gani kana amfani da su, ko kuma tun suna nan abubuwan sun faru. To da su muke yin amfani. Duk wani mai waƙa, ni ban ce duka ba dai, Amma dai yawanci suna sauraron wa'ancan kuma suna amfana a ciki. To gaskiya ya kamata mu ebo wa'annan shi. To su ma wa'annan mawaƙan na sa gasa a kai. Duk mawaƙin da ya zo, duk wanda ya zo na ɗaya a wannan layin nasu, mutum 10 farko kowa zai samu ƙarancin abin da ya samu 150,000. Wanda ya na ɗaya za a bashi mota, na biyu a daidaita sahu, na uku mashin. Mutum bakwai ɗin sun kowa 150,000 50. Akwai mawaƙa kuma na ɓangaren hip hop. Su mawaƙa ne suna yi da Hausa, amma suna yi suna haɗawa da Turanci. Su ma mun wari mutum 10, mun ce za mu ba su, duk wanda ya na ɗaya a cikin mutum 10 nan za a ba shi naira, za a ba shi mota, na biyu za a ba shi a daidaita sahu, na uku za a ba shi mashin. Mutum bakwai ɗin za mu ba su 150. Akwai a wannan ɓangaren mutum 10 za mu ɗauka. A ɓangaren comedy za mu ɗauki mutum 20. A ɓangaren waƙar gargajiya za mu ɗauki mutum 20. A ɓangaren waƙar 'yan fina-finai da masu waƙar siyasa, a nan ma za mu ɗauki mutum 20. Mutum 10 farko, ukun daman na gaya muku mota ce da mashin da adaidaita sahu. Bakwai za mu ba su 150, sauran kuma za mu ba su 100,000. Kuma duk akan Najeriya za mu haɗa akan abu ɗaya. Muna fatan za mu iya gayyato gwamnati cikin wannan abin ta shiga, saboda abu ne wanda za a yi dan ƙasa, ko kuma in ce abu ne na yi kai. Ko na san in Allah yadda ba za ta ƙi shiga ba. Mun ne ake cewa in ta fahimci abun yadda za mu yi shi, abin da zai haɗa kan ƙasan ne muke so mu yi. Ina fatan za a ƙara fahimta ta. Najeriya za ka yi mawaƙa, in ka sa ni a cikin waƙar ka faɗi. Najeriya za ka waƙi, wannan ƙasar da aka haife ka a ciki, aka haifi mahaifanka suka baka, kai ma ka haifa, kuma kake tsammanin 'ya'yanka su haifa su bari, ita za ka yi ma. Kaga in ka gyara kanka ka gyara, in ka bata kanka bata. Ina fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. Zan takaita a nan. Ga mai neman ƙarin bayani na faɗa, zai bi YouTube ɗinmu, ko kuma akwai Instagram ɗina na Rarara Multimedia, ko kuma Real Dauda Kahutu Rarara, za ka iya bibiyan mu a nan. Akwai kuma YouTube ɗin Dauda Kahutu Rarara. Akwai email kuma kahutudauda@gmail.com, wanda in ka bibiye mu a nan, duk wani abu da ya shiga maka duhu, in Allah yarda za mu warware maka shi. Za mu faɗi 'yan kwamitin a ciki da duk wanda za ka iya tuntuɓa da kuma lambar da za ka iya turo saƙo ko tambaya ko wani abu. Na gode, na gode. A ƙarshe zan yi ja doguwa in ce na gode.